علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم تاني إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Mumtahana. Yau za mu tashi insha Allahu aya ta 6, inda Allah ta'ala yake cewa laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Ubangiji ta'ala ce laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun, koyi kyakkyawa ya tabbata muku fihim dangane ga Annabi Ibrahim da jama'arsa. Jiya mun yi bayani, Annabi Ibrahim ya yi wa kafurai tawaye shi da waɗanda suka musulunta daga cikin mutanensa, suka rungumi addini ba tare da tsoro ba, saboda idan kana tsoron kafuri addininka ba zai tafi daidai yadda ake bukatansa ba, ba za ka iya ɗabbaka addininka yadda ya kamata ba. To Allah ta'ala ya ba mu labarin irin yadda Annabi Ibrahim ya yi wa kafurai tawaye da shi da jama'arsa, ya ce har abada adawa ce da ƙiyayya har sai sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. To Ubangiji ta'ala yana ƙara nanata mana cewa fa koyi kyakkyawa ya tabbata mana ga wato dangane da wannan kissa da aka bamu. Dole mu yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, domin addinin musulunci addinin Annabi Ibrahim ne, shine kakanmu. Huwa sammakumul muslimina millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Addinin kakanku babanku Annabi Ibrahim shine ya ambace ku musulmi, shi ya raɗa mana wannan sunan. Saboda haka dole ne addininmu ya zama irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wato Yahudu suna da'awan cewa addinin su irin na Annabi Ibrahim ne, haka nan Nasara, haka nan mushrikai, kowa yana alfahari da Annabi Ibrahim. Musulmi ma suna alfahari da Annabi Ibrahim. To amma musulman su ne suka dace, su ne suke bin addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma sauran mushrikai da Yahudu da Nasara, Ubangiji ta'ala karyata su, yace ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Wa Annabi Ibrahim ba Yahude bane kuma ba Nasare bane, walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Sai dai shi mai miƙaƙƙen addini ne kuma musulmi, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Saboda haka la yahudu wala nasara wala mushrikin, dukkanin su addinin su ba irin na Annabi Ibrahim bane. Annabi Ibrahim musulmi ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim ya kasance mai ibada ne, mai da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mai miƙaƙƙen addini, kuma shugaba wanda duk al'umma take koyi da shi, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Saboda haka addinin mu ya zama irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah ta'ala anan yace mana lalle koyi kyakkyawa ya tabbata mana ga Annabi Ibrahim da shi da jama'a waɗanda suka yi imani da shi wajen yi wa kafurai tawaye, wajen ɗabbaka addinin musulunci ba tare da tsoron kafuri ba. Allah ta'ala ya ce mai irin wannan koyin da Annabi Ibrahim shine liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake ƙaunan ladan Allah subhanahu wa ta'ala, yake ƙaunan kyakkyawan sakamako a wajen Allah idan an yi tashin alƙiyama, sannan wal yawmal akhira kuma yake tsoron masifu da bala'i da tsorace-tsorace da azaban da ke cikin ranar alƙiyama. Wanda dai yana ƙaunan ramar Allah ta'ala, yana tsoron kada Allah ya azabtar da shi ranar alƙiyama, to shine yake koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, domin addinin sa ya tafi yanda ya kamata ba tare da tsoro ba kuma ba tare da munafurci ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya Ya ƙi yayi koyi da Annabi Ibrahim a wajen alwala wal bara, wajen nuna wa musulmi soyayya da kuma tawaye wa kafurai, to fa inna Allaha huwal ghaniyul hamid. Allah ta'ala babu ruwansa da shi, Allah mawadaci ne, alhamidu kuma abun yabo ne. Idan ka bauta masa ko baka bauta masa ba, wannan ba zai cutar da Allah subhanahu wa ta'ala ba. In ka ƙi ka bi umarninsa, wannan kai ka cuta, amma Allah ta'ala mawadaci ne, baya buƙatan komi a wurin kowa, kowa ne yake buƙatan komi a wurinsa. Kuma Ubangiji ta'ala wato abun yabo ne a cikin dukkan hukunce-hukuncen da ya hukunta da kuma abubuwan da ya kaddara. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake cewa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyun hamid. Idan kuka kafurce wa Allah ta'ala, ku da waɗanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya, to ku sani Allah ta'ala mawadaci ne kuma abun yabo ne, ba ku isa ku ragi Allah wani abu ba. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da a ce mutanen farko da na ƙarshe, mutane farko da na ƙarshe da mutane da aljani gaba ɗaya za su kasance a bisa zuciyar mutum ɗaya wajen tsoron Allah. Kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minku, ku zama wato zuciyarku kamar irin zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah, irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wannan ba zai ƙara mini komi a cikin mulkina ba. Kowa tsoron Allah sai zama irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ƙari Allah a mulkinsa ba. Babu wani abu wanda da bai cika a mulkin ba wanda yanzu ne zai cika, sai dai mu mu amfani kanmu, amma ba mu isa mu amfani Allah subhanahu wataala. Yace kuma da na farkon da na ƙarshen duk da su zama ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ya ce ma naqasa zalika fi mulki shay'a. A kasance kowa zuciyansa ta zama lalacecciya, ƙeƙashashiya kamar zuciyan shaiɗan, to da wannan bai zai tauyewa Allah ta'ala wani abu ba a cikin mulkinsa. Kowa ya kan gari ya zama irin shaiɗan, to kowa kansa ya cuta, bai isa ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka Allah ghaniyun ne anka wa anhum. Allah ta'ala ya wadata ga barinka, ya wadata ga barin kowa da kowa, yana da masu masa ibada. In ma mun ki mu yi, to mala'iku suna yi, sannan kuma akwai bayin Allah na gari waɗanda suke yi. Da kowa zai ƙi ma mulkin Allah a cike yake, babu abun da zai tauye na mulkinsa. Sai Allah ta'ala ya ce
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Allah ta'ala zai yiwu ya sanya tsakaninku da tsakanin waɗanda kuke gaba da su, su ne kafurai, mawaddatan soyayya daga wasu daga cikinsu. Wato a yanzu akwai rikici a tsakanin kafurai da ainihin musulmi, musamman lokacin da musulunci ya fara, zaman da aka yi a Makka, aka yi ta cutar da musulmai da kuma farko-farkon komawa Madina. To Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan da kuke adawa da su, suke yaƙanku, kuke yaƙansu, to zai iya yiwuwa kuma nan daga baya a samu soyayya a tsakaninku, kuma an samu ɗin. To ai da musuluncin da mutum nawa ya fara? Ya fara da Abubakar da Khadija da Zaidu bin Haritha da abun da Sayyidina Ali, mutum huɗu kawai. Babban abokinsa Abubakar, sai matansa Khadija, sai yaron gidansa Zaidu bin Haritha, sai ɗan gidansa Sayyidina Ali. Shikenan iya waɗanda suka karɓi musulunci. Amma daga baya ana shiga, kowa ɗan adawa ne a lokaci, ana shiga a hankali, wannan ya zo, wannan ya zo, shikenan har gaba ɗaya kuma ka zama ‘yan uwa. 11, 15, 20, 30, 50, har sanda suka zama 120,000 kafin manzo Allah sassama ya bar duniya. To kaga Allah ta'ala ya sanya soyayya a tsakaninsu, kuma duk wanda ya musulunta shikenan ya zama ‘yan uwan musulmi. Ko ka yi shekara nawa kana adawa, daga ran da ka musulunta shikenan. Sayyidina Umar shekara 6 yana adawa, musulmai tsoronsa suke yi, yana cutar da su kala kala, ya bi su nan ya bi su nan. Daga ba Allah ta'ala ya jefa masa imani a zuciyarsa. Lokacin da zai musulunta sai biyo manzon Allah sallallahu alaihi yana ta bin manzon Allah cikin kororo a lungu. Manzon Allah ya juya ya ce haba Umar, cutarwan bata isa ba a can sai ka bi ni har nan. Shikenan sai ya ce ai ya zo ya musulunta ne. Manzon Allah bai sai ya zo musulunta wani. Shikenan kuma ya musulunta.
Da ya karɓi addinin musulunci kuma sai ya zama babu wanda yake so a zuciyarsa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake so irin mumine, ba wanda yake ki irin kafurai. Har ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, me yasa muke ɓoye addinin mu ne? Ba akan gaskiya muke ba? Yace akan gaskiya ne. Yace su ba akan barna suke ba? Yace akan barna suke. Yace to don me yasa za mu ɓoye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, ba mu da yawa ne, mu bi a hankali tukun. To shi sai wa kansa hukunci, yace wallahi ma min majlisin jalastu fihi bil kufri illa jalastu fihi bil iman. Yace wallahi ba inda naje na zauna ko ni majalisi da naje na zauna na bayyanar da kafirci face na koma wurin na bayyanar da musulunci na. Shi ba wani ɓoye ɓoye da zai yi. Kaga ya riga shiga cikin musulunci kenan, yanzu imaninsa yayi ƙarfi, musulmai su ne nasa, kafurai ba nasa ba. To haka aka dinga yi, kowa ya zo, wannan ya shigo. Sai dina Hamza haka shekara 6 shi ma abun tsoro, musulmin ya gan shi yana bari saboda zafinsa. Shikenan wata ran tsautsayi ya sa Abu Lahab ya mari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal. Aka gaya wa abun nan Sayyidina Hamza, Sayyidina Hamza ya fushi ya mari Abu Jahal. Aka tashi za a yi rigima tsakanin dangin Hamza da dangin Abu Jahal. Abu Jahal ya ce kana riko da addininsa ne? Ya ce masa eh. Wannan fushin sa ya sa shi ya musulunta ma kawai. Za ka taba ɗan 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 uwana? Sai ce to kana kan addininsa ne? Sai ce eh. Shikenan daga na zama musulmi, shi ma je dinga bayyanar da musulunci. Da sababin su biyun nan musulmai suka zama ɗan abun tsoro, ana shakkan su saboda su biyu sun musulunta, Hamza da Sayyidina Umar. Da kuma adawa ake. To haka abun yake ta tafiya fa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Da adawa tsakanin wasu daga cikin sahabbai da musulmi kafin su musulunta, da suka musulunta kuma shikenan. Wannan kamar yadda Ubangiji ta yake cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ku tuna ni'iman da Allah ta'ala ya muku, da kun kasance abokanin gaba, amma Ubangiji ta'ala ya haɗa tsakanin zukatanku, sai kuka waye gari kuka zama ƴan uwa da sababin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Shikenan duk wanda ya musulunta ya zama ɗan uwanka, duk wanda ya musulunta ya zama ɗan uwanka. Allah ta'ala ya ce da kuna kan gaba na wuta, Allah ta'ala ya tsamo ku. Duk wanda bai yi imani ba yana gaba ta wuta ne, yana abin da zai hana shi ya faɗa wutan jahannama shine mutuwa. Yana mutuwa shikenan zai faɗa. To amma da yayi imani kuma shikenan an tsamo shi kenan, an tsamo shi. To haka da ka abun nan sahabbai suke kafin su musulunta, amma suna musulunta shikenan Ubangiji subhanahu wataala a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu aka ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo, aka ji masa rauni, aka fasa masa haƙori, aka fasa masa kai, aka karya masa haƙori, duka ko ta ina. Talhatu bin Ubaidillah da yake kakkare dukan ko ina jikinsa an faffasa masa sai da hannunsa ya shanye. Da aka gama wannan, manzala sallama ya duba an rotsa masa kai, an fasa masa kai, yana annabin Allah, an karya masa haƙori, yana annabin Allah. Ya kalli mutanen nan ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju ra'sa nabiyihim wa kasaru rubaiyatahu. Yaya mutanen nan za a yi su samu rabo, su karya haƙorin manzon Allah, su karya haƙorin manzonsu, su fasa kan manzonsu, kuma a ce su samu rabo? Wannan yana da wahala. Tamma Ubangiji ta'ala bai ƙyale manzon Allah sallallahu ba, don manzon Allah bai san gaibu ba, baya tunanin Abu Sufyan da Khalid bin Walid da su musulunta. Su suka jagoranci yaƙin har ya kai ga an kashe musulmi 70 suka yi shahada, aka ji wa manzon Allah sallallahu alaihi ciwo. Ba yaƙin da aka ji masa rauni sai a wannan yaƙin, kaman za a kashe shi, sanda aka yi ta yaɗa ma an kashe shi, cewa ai manzon Allah an kashe shi, ya kashe ɗaya dinga yaɗawa, saboda mutane sun ruɗe, an musu ruwan kibiya, duka ko ta ina sun kiɗime kawai sun gudu. Aka ce an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yaya? Ai an kashe manzon Allah, an kashe manzon Allah. Anas bin Nadir ya ce qumu fa namutu ala ma mata alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku tashi mu je mu mutu kawai akan abin da manzon Allah ya mutu. Yaje dinga dukan kafirai, yana duka har aka kashe shi, ya shahada. Da aka zo gawansa aka kasa gane waye wannan, sai wata ƴar uwarsa ne ta zo ta gane shi da yatsunsa. Da ta duba yatsunsa kawai sai ta ce to wannan dai Anas bin Nadir ne. Ta yatsunsa aka gane shi, amma ko ina suka da sara a jikinsa bayan da za ka gane wane ne. Ana cewa an kashe manzala sassana. Daga baya dai al'amura suka yi sanyi, manzala ya ce halumma ilayya, ku zo wurina, ku zo wurina. Sannan aka ci gaba da yaƙi, kuma daga baya aka yi nasara. An fasa manzon Allah kai, an karya masa haƙori. Ya ce yaya za a yi mutanen da suka fasa wa annabin su kai, suka karya masa haƙorinsa, wannan fiƙan shine ruba'iyya, sannan kuma a ce su samu rabo?
Ubangiji ta'ala sai ya ce masa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin ba a hannun ke yake ba, shiriya tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ya karɓi tubansu su musulunta ko kuma ya azabtar da su, amma dai azzalumai ne su, sun zalunce ka kuma sun zalunci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ta kasance, sai wasu daga cikinsu suka musulunta. Daga cikin wanda suka yi fice a yaƙin suka yi barna da yawa, mutum uku dukkaninsu sanda suka musulunta. Na farko Wahshi bin Harb, shine ya kashe Hamza. Kai kashe Hamza yana bawa, aka ce in ya kashe shi za a yanta shi, sai zama shi a yaƙin fakon Hamza yake yi, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ya je cuka masa mashi ya rasu. Shikenan da ya kashe shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji bakin cikin wannan abu, kowa ya kama kuka, da manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai babu wanda bai yi kuka ba saboda an kashe Hamza. Mun sani Hamza shine da sababinsa shi da Umar musulunci ya zama abun tsoro da musuluntansu. To amma aka zo aka kashe Hamza, zakin Allah, wanda mutanen da ya kashe a wannan wurin babu lissafuwa. Masu siffanta yaƙin suka ce Hamza a yaƙin Uhudu sufa yake yana dira kan kafurai kaman a sake zaki manyunwaci a cikin garken dabbobi. Zaki yana jin yunwa, an ɗaure shi, yunwa ta ƙure shi, sai a sake shi a cikin garken tumaki. Don Allah ya zai yi? Ya dinga kalmashewa kenan, yana ci yana kalmashewa, haka Hamza ya dinga yi. Amma sai akwai yana fakonsa a gefen sai je ya kashe shi, shine Wahshi bin Harb. Manzala sa sama ya bakin ciki wannan abu, sahabbai suka yi kuka. Hassan bin Sabit ya ce bakat aini fa hukka laha bukaha wa ma yughni al-buka'u walal awilu ala asadil ilahi gada taqalu a hamzatu zakum ar-rajulu al-qatilu usiba al-muslimuna bihi jami'an hunaka wa qad usiba bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Hamza abun nan Hassan bin Sabit ya ce ido na yayi kuka, kuma ya kamata yayi kuka. Yace safiyan da aka ce wai zakin Allah aka kashe shine Hamza, ya ce sanda ne kuka, kuma manzon Allah yayi kuka, sahabbai sun yi kuka saboda an kashe zakin Allah. To amma wannan mutumin da ya kashe Hamza nan wallahi sai zo musulunta daga baya, sai zama musulmi. Ya zo wajen manzon Allah sama ya ce ya musulunta. Ka duba da manzon Allah yana jin haushinsa na ƙarshe, amma ya manzon Allah ya iya da shi? Tunda ya ce ya musulunta shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan karɓi musuluncinka, amma duk Allah in ka zo majalisi na ina neman alfurma ɗaya, shine kar ka dinga kallo na, kar ka zauna a gabana na kana fesin ɗina, saboda in na ganka ina tunawa da baffana. Shikenan musulunta, in an zo majalisi sai dai yana gefe, amma ba zai kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda manzon Allah zai iya fashewa da kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yi wa mutane guda biyu dariya ranar alkiyama, ɗaya ya kashe ɗaya kuma duk su je su shiga aljanna. Su ne Hamza da wannan Wahshi bin Harbi ɗin. To kaga Allah ta'ala yakan sa soyayya tsakanin mutanen da da gaba suke yi, za su je su shiga aljanna su ba da labarin kuma abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Ya ba wa Hamza labarin yadda aka yi ya kashe shi. Kuma shi kenan a lokacin Hamza baya jin haushinsa, don a aljanna baya jin haushin wani. To kaga wayanda kuke adawa da su zai iya wa kuma daga ba su zama abokanan soyayyanku. To haka nan Khalid bin Walid shi ma ya musulunta, wanda shi ne aka abin nan lokacin da aka cewa wanda suke kan Jabal Rumat mutum 50 kar ku bar wurin nan ko an yi nasara ko mun yi nasara. Da aka yi nasara sai suka ce za su je su ɗebi ganima. Sai Khalid bin Walid shi kuma yana cikin kafirai, shine mai jagorantar dawakai mutum 200, sai ya zagaya kawai ya je ya afka musu, ya kashe ragowar wanda suka rage mutum shida, ya je ya afka musulmi ta baya. Nan ne aka dinga dukan musulmi ana kashewa har ka kashe mutum 70, aka ji wa manzon Allah ciwo. Amma daga baya sai gashi Khalid bin Walid ya musulunta, ya zo yana musulmi, kuma ya zama komanda na yaƙi a musulmi. Daga lokacin duk inda tun da aka yaƙin Mu'ta in za a je yaƙi ya ce Khalid bin Walid. Tun manzo Allah ina raye ya masa laƙabi da Saifullahi maslul, takobin Allah zarire. Lokacin da aka je yaƙin Mu'ta, wani yaƙi ne da aka yi shi dogon yaƙi, amma manzo Allah sallallahu alaihi bai je ba. Aka yi tafiya mai nisa a garuruwan Sham har Mu'ta. Mu'ta wani gari ne a Jordan, har wajen aka je aka tsallake Saudiya gaba ɗaya. Da suka je wannan wurin yaƙin, dama an ce Jafar bin Abi Talib ya zama shi komanda, idan aka kashe shi Zaid bin Haritha ya karɓa, in aka kashe shi Hassan bin Sabit ya karɓa, abin nan Abdullahi bin Rawaha ya karɓa. Bayan nan kuma ba a ce komai ba. Da aka je aka fara gwabza yaƙi, sun je su 3,000 suka samu kafurai 200,000, mushrikai 100,000, Rumawa 100,000, Turawan da suke zaune a wajen. Kaga ya suka iya? Kawai ana fara yaƙi sai aka kashe komanda na farko.
Jafar bin Abi Talib yana shine yake riƙe da tuta. To dama an ce in an kashe shi, Zaid bin Harisa ya karɓa. Kaga tun auren ban kwanan yaƙi ma sun san ba za su kai labari ba, ba za su dawo ba. Zaid bin Harisa ya karɓa, yayi yaƙi yaƙi, shi ma aka kashe shi. Lokacin da aka ce in an kashe Zaid bin Harisa, Abdullahi bin Rawaha ya karɓa. Abdullahi bin Rawaha fashewa da kuka aka yayi. Sai sahabbai suka ce, kana tsoron mutuwa kenan? Sai ce a'a, wallahi yana juyayin rabuwa da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya je fara yaƙi, kawai sai aka kashe shi. Yanzu wa zai karɓi takobi? Kowa yana tsoro. Wani ya ɗaga ya ce, waye zai karɓi takobi? Khalid bin Walid ya ce, kai ne za ka karɓa? Ya ce a ba zan iya ba. Shine sai aka ce to a bawa Khalid bin Walid wannan takobi din, abun nan tuta din, ya zama shine kwamandan yaƙi. To lokacin da aka kashe Ja'far bin Abi Talib, manzon Allah an masa kashafi daga Madina, ana nuna masa yadda ake yin yaƙin a Muta. Tafiya ne ya fi kilomita 1000. Da aka kashe Ja'far ya ce to yanzu an kashe Ja'far, Ja'far ya yi shahada, amma Zaidu ya karɓi tuta. Zaidu ma ya yi shahada, yanzu Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Abdullahi bin Rawaha ya yi shahada, amma ba wanda ya karɓi tutan tukun. A lokacin da Khalid bin Walid ya karɓi tutan, manzala sa sama sai ya ce laqad akhadha rayata sayfun min suyufillahi. Wani takobi daga cikin takuban Allah ya karɓi tutan. Shine Khalid bin Walid. Ya zai da mutum 200,000? To yana da dabara na yaƙi. A lokacin ya ce zai jagoranci sahabbai a je a shiga kurmushe su za a yi. Shikenan sai dabaran yaƙi, ya ce to mu ɗan ja ba kaɗan. Yanzu abin da za mu yi, idan dare ya yi, dama yaƙi a yi alafa ne, a yi alafa. Da daddare duk mu ta da raƙumanmu da dawakanmu su yi ta ihu, su yi ta kuka, su yi ta kuka, sai su yi tamanin an aiko mana daɗi ne daga ainihin Madina, cewa an ƙaro mana wasu runduna masu yawa. Shikenan aka tada su kuwa, ana ta dukansu suna ta kuka da daddare, kuma in safiya ne za a ci gaba da yaƙi. Ya ce to in gari ya waye kuma mu je da gudu mu tada ƙura a wurin gaba ɗaya. Shikenan suka je da dawakansu suka dinga tada ƙura, ƙura ta tirnike a wurin. Kafurai sai suka ƙara tsorita, suka ce to wayannan fa wani mummunan shiri suka yi. Da ƙura ta tirnike ya zama ba sa iya ganin sahabbai. Khalid bin Walid ya ce to mu gudu. Sai suka ruga da gudu fakau kacau kacau, kafin ƙura ta watsake ma kawai sun daina ganin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne aka kuɓuta daga wannan halaka. To wannan ma nasara ne, ba don wannan wayon bakila da babu wanda zai dawo. To Khalid bin Walid shi dabaran da aka kuɓuta daga me? Daga sharrin wannan yaƙi, sharrin wannan kafirai. Shikenan suka dawo garin Madina, aka ji labarin ai gudowa suka yi. Shikenan sabon da suke Madina suka dinga watsa musu ƙasa, matsorata kawai, matsorata kawai, alfurrar ayyuha alfurrar, masu gudu a wurin yaƙi. Manzala sa sama ya ce a ku daina watsa musu ƙasa, laisu furraran innama hum kurrarun. Eh, ba masu gudu ba ne, masu kai hari ne, abinda suka yi shi ma kai hari ne. Shikenan sai aka kuɓutar da su, aka wanke su. To tun daga nan kuma zamanin Abubakar, Khalid bin Walid shine komanda, shi yake zuwa duk inda ya je yaƙi kuma sai a yi nasara, har san da sai na Umar ya karɓi khalifanci sannan aka cire shi. To kaga yayi wa musulunci aiki, da kuma yana adawa da musulmi, yana dukan musulmi. Haka nan Abu Sufyan shine ya jagoranci yaƙin Uhudu, shine sarkin Makka a lokacin. Aka zo aka yi yaƙi, har ya zo yana yi wa musulmi dariyan gayya, yana ta musu dariya, wai wai sun rama yawmun biyomi badrin fal harbu sijal, mun rama abin da kuka mana a yaƙin Badar. Dama yaƙi haka ne, yawmun laka wa yawmun alaik, yau kai nasara, gobe ai nasara a kanka. Ya ce a cikin ku akwai Muhammad, saboda ya ji labarin wai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi shiru. Hal fikum Abubakar Ibnu Abi Quhafa? Shiru. Hal fikum Ibnu Khattab? Akwai Umar a ciki? Aka yi shiru. Sai ce to an gama da wa'annan ka, saboda mutum ukun nan a lokacin aka gama da su shikenan musulmi wa za su kama? Ba manzon Allah, ba Abubakar, babu Umar. Har kafurai sun san matsayin Abubakar da Umar a addinin musulunci. To da ya murna sai na Umar ya ce masa ƙarya kake yi, laqad abqallahu ma yuhzinuka ya adu wallahi. Allah ya wanzar da abin da zai bata maka rai ya maƙiyin Allah, suna nan da rayuwansu. Shikenan sai ya ce musu to yawmun biyomi badrin fal harbu sijal, mun rama abin da kuka mana a yaƙin Badar. Su kuma suka ce ulu Hubal, wai Hubal ya ɗaukaka shine ya ba su sa'a. Manzo Allah ya ce ku ba su amsa. Suka ce abun nan lanal Uzza wala Uzza lana, suna da Uzza mu ba mu da Uzza, wai gunkin Uzza ne ya ba su abun nan, ya ba su sa'a. Manzo Allah ya ce a mayar masa da amsa. Suka ce me za a mayar? Idan ya ce lanal Uzza wala Uzza lakum, sai musulmi su ce Allahu maulana wala maula lakum, mu Allah shine majibincin mu, kuma ba ku da mai jibintan ku.
Ailu Hubal sai su ce Allahu a'la wa ajal. Haka manzo Allah ya ce su ce Allah shine mafi ɗaukaka, mafi girma. Da suka ce yawmun bi yawmi badrin wal harbu sida, mun raba abun da kuka muna a yaƙin Badar. Sai na Umar ya ce kazabta adu wallah, qatlana laysa sawa'an, qatlana fil jannati wa qatlakum fin nar. Ƙarya kake, ba daidai ba ne. Mu wanda aka kashe mana suna aljanna, ku kuma wanda aka kashe muku suna cikin wutan jahannama. Kaga ba zai zama daidai ba kenan. To wanda ya zo ya yi wa musulunci irin wannan abu, ya zo yana yi wa musulmi dariya, ya tafi har yayi nadama ma zai dawo ya kurmushe su ba don Allah ya kai wa musulmi ɗauki ba, sai gashi ya zo ya musulunta kawai a lokacin da aka yi fatahu Makka. Shikenan ya zama musulmi. Sai da aka yi shekara 21 ana abun nan, shekara 21 ana kiransa zuwa ga addini, yana cutar da musulmi, bai amsa kiran ba, sai da saura shekara 2 manzon Allah ya bar duniya a fatahu Makka. Shikenan sai ya ce ya musulunta. Kuma da ya musulunta shikenan ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana neman alfurma don Allah a sa shi ya zama komanda na yaƙi, ya kashe kafurai kamar yadda ya kashe musulmi. Manzon Allah ya ce masa na'am. Sannan yana son kuma a sa ɗansa wahayi, yana rubuta wahayi in wahayi ya sauka. Manzo Allah ya ce na'am. To kaga da akwai adawa, yanzu kuma an samu me? An samu soyayya. Shi yasa duk yanda kake adawa da mutum saboda bai da imani, daga ran da ya yi imani shikenan magana ta ƙare. Duk yanda yake adawa da kai, ko kuma dukkaninku musulmi ne, rashin fahimta sai ta shiga tsakaninku, daga ran da kuka fahimci juna shikenan babu wani abu kuma da zai rage a baya. Al-islamu yahdimu ma kana qablahu, musulunci yana rusa abin da ke kafinsa. Shi yasa wata ara Allah ta'ala ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ta'ala shine ya taimake ka da taimakonsa kuma ya taimaka maka da muminai kai nasara akan kafurai ya Rasulullah. Sannan Allah ta'ala ya haɗa zukatan muminai, da za ka ciyar da duk abin da ke cikin duniyan nan na dukiya don ka haɗa zukatan muminai da ba za ka iya ba, amma Allah ta'ala ne ya haɗa su. Ausu da Khazraj yaƙi suke yi, ba sa ga maciji, amma suna shiga musulunci shikenan sun zama ɗan uwa, yan uwa. Shi yasa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Allah ta'ala shi yake haɗa wato zukatansu su zama yan uwan juna. Shi yasa adawa ana sassauta ta, musamman idan dukkaninku yan uwa ne musulmi. Idan baka sassauta adawa, wata ran za ka yi nadama. Abokin gabanka zai zama masoyinka, masoyinka zai iya zama abokin gabanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abgib ghadibaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Ka so masoyinka da sauƙi, kar ka wuce gona da iri, wata ran zai zama maƙiyinka. Idan ya zama maƙiyinka kuma zai zo ya dinga tona maka asiri, ya dinga tona maka asiri. Akwai wasu sirrukan da babu wanda ya sani sai shi, to ka bi a hankali. Sannan ka ƙi maƙiyinka da sauƙi, wata ran zai zama masoyinka. Idan ya zama masoyinka za ka yi nadama akan maganganu da adawan da kai ta nuna masa, da baƙaƙen maganganu da zage-zage da wani abin nan mugunta da ka masa, da wani saddu, da wani hana shi wasu abubuwa na alkhairi, da ko toshe masa hanyoyinsa na abinci, duk daga baya za ka yi nadama. Saboda haka sai ka bi a hankali, ka bi a hankali a wajen adawarka, kar ka tsananta adawa. To Allah ta'ala haka yake yi, sai ka ga da adawa a tsakanin jama'a, amma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zo ya haɗa zukatan bayinsa na gari, sai su zama ‘yan uwan juna. Kaga da mutum yana neman ka ma zai kashe ka, amma daga baya sai ya fahimce ka kuma yana ta maka addu'a na alkhairi, ka zama ɗan uwansa. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa wa qad yajma'u Allahu shatitaini ba'dama yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Allah yakan haɗa wanda suka rabu guda biyu, wanda a iya zaton su ba za su sake haɗuwa ba, sai Allah ta'ala ya zo ya haɗa su, sai su zama ƴan uwa, su zama abokanin juna. To shine a nan Ubangiji ta'ala yake ce mana Allah ta'ala yakan sanya soyayya a tsakaninku da waɗanda kuke gaba da su. Wallahu qadirun, Allah mai iko ne akan wannan, kuma yayi ga misalai nan mun bayar. Sannan wallahu ghafurur rahim, Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai, yana gafartawa kafurai idan suka musulunta suka shigo addinin musulunci. Duk abin da suka yi a baya na barna da cutar da musulmi, Allah ta'ala sai ya yafe musu. Saboda Ubangiji ta'ala ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Ka gaya wa kafurai in suka bar abin da suke yi na kafurci da shirka, to za a gafarta musu Abun da ya wuce a baya na shirkan da suka yi da barnan da suka yi. Haka manzo Allah ya gaya Amru, amma ta'lamu ya Amru anna al-islam yahdimu ma qablahu? Musulunci yana rusa abun da ke bayansa, kafinsa, duk abun da aka yi na barna da zaran an musulunta shikenan. Kuma wa anna taubata tahdimu ma kana qablaha. Duk abun da kai kafin ka tuba, in ka riga ka tuba shikenan, komi ya rushe, yanzu ba za a kama ka da wancan laifin ba. To Allah haka yake da rahamarsa da jin kansa, duk barnan da mutum ya yi daga baya kuma in ya musulunta sai Allah ya yafe masa, kuma ya zama ‘yan uwan musulmi, ya zama ba su da bambanci da sauran musulman. Sai Allah ta'ala ya ce:
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Ubangiji ta ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah ta'ala baya hana ku dangane da waɗanda ba su yaƙe ku ba fid dini, dangane da addinin ku, wato kafuran da ba sa yaƙin ku, wa lam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su kore ku daga gidajenku ba, ba su fidda ku daga Makka ba, babu laifi an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, ku yi musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah ta'ala yana son masu adalci. Wato kafuri idan baya yaƙanka, bai kore ka daga garinku ba, zaka iya zaman lafiya da shi, kuma bai zai hana ka masa alheri ba, za ka masa kyauta kuma shi ma zai maka, matukar ana zaune lafiya. Amma idan ya ce yaƙanka zai yi, bara ka zauna lafiya a garinku ba, to wannan kan babu maganar sassauci a gare shi, adawa ce kawai, don yana neman ka zai kashe ka ko cutar da kai, to kai ma babu sassaucin da zaka masa. Amma idan mai sassauci ne, bai yaƙe ka ba, bai kore ka daga garinku ba, babu laifi ka kyautata masa, musamman idan akwai yan uwantaka a tsakaninku, don mu'amala ce ta zahiri, ba wai har cikin zuciya ba ne. A zauna lafiya. Allah bai hana mu yi mu'amala da su na kasuwanci ko na kyauta ko bashi ya shiga tsakaninmu da su ba. Suna kawo manzon Allah kyauta Yahudawa, manzon Allah yana karɓan bashi a wurinsu. Suna kasuwanci, harkan kasuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan musulmi da kafuri ba a hana shi yayi harkan kasuwa, su yi harkan kasuwa ba. Musulmi ba a hana shi ya ci bashi wajen kafuri ba, ba a hana shi kuma wato ya kyautata wa kafuri ba, ya masa alheri ko ya masa kyauta. Sannan kafurin in ya masa kyauta zai iya karɓa, amma na zuciya na zuciya, wato na ciki na ciki kenan. Yawwa, amma in yace zai yaƙe ka, to na cikin kuma sai ya fito. Sai ya fito. Da manzo Allah ya ce inna lanabushu fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum. Mukan yi wa mutane dariya amma zukatanmu na tsine musu. To sai a bar abun a cikin ana zaune lafiya. In ba a zaune lafiya kuma sai ya fito a fili, sai inda ƙarfin musulmi ya ƙare. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce ya faɗa mutane babu laifi wanda ake zaman lafiya a samu alaƙa ta mu'amala ta zahiri a tsakaninsu. Wannan ayan ta sauka lokacin da Asma'u binti Abubakar, wato yar Sayyidina Abubakar, sai mahaifiyanta ta zo daga Makka tana mushirka amma bata musulunta ba. Sai ta zo wajen yatta, ita kuma Asma'u musulma ce. Da ta zo sai take neman yatta ɗin ta sadar da zumuncinta, wato ta yi mata alheri, ta zo tana son wato ta taimaka mata. Shikenan sai ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin an kulla amana kanin kafurin Makka da musulmi, ana zaman lafiya babu wani abu, lokacin ba su warware wannan alkawarin ba. Sai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce to ya Rasulullahi, mahaifiyata fa ta zo kuma tana son in dan mata alkhairi, yaya al'amarin yake? Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ce mata na'am sili ummaki, eh ki wa mahaifiyarki alheri, babu laifi. Saboda me bata yaƙe ki ba a lokacin ana zaman lafiya, ba su ce za su yaƙi musulmi ba. An dakatar da yaƙi zuwa na wani ɗan lokaci, bayan shekara 10 ne aka yi, tun daga shekara ta 6 ta hijira a sulhul Hudaybiya. To amma daga baya bayan shekara 2 suka warware wannan alƙawarin, shine aka yaƙe su a Fatau Makka shekara ta 8. To kaga wannan ya nuna in ana zaune lafiya babu wani iskali, za a yi mu'amala ta zahiri, musamman in akwai yan uwantaka za a sadar da zumunci, a je a gaishe su a musu alheri, su ma idan sun zo suka kawo gaisuwa a musu alheri, babu laifi a samu irin wannan zumunci din. Sannan Allah ta'ala ya ce yana son masu adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin.
Allah yana son masu adalci, masu bawa kowa haƙƙinsa, wayanda ba sa zaluntan jama'a, wayanda Allah ya ba su shugabanci a hannunsu, ko na gari, ko na ƙasa, ko na jiha, ko na ƙaramar hukuma, ko na gida, ko iya gidanka kawai kai shugabansu ne, dole ka musu adalci. Kuma idan mutum ya zama adali, Ubangiji ta'ala zai ɗaukaka darajansa ranar alkiyama, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: al-muqsituna ala manabira min nurin an yaminir rahmani wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Masu adalci Allah ta'ala zai ɗora su akan mimbari ta daman Ubangiji subhanahu wata'ala ranar alkiyama. Duka hannayen Allah masu kyauta ne, su ne masu yin adalci a hukuncinsu da iyalansu da duk waɗanda suka jibinta suke jagorantansu. Wato ba za a barka a cikin ribibi kawai a kasa gane inda kake ma, sai an ɗora ka kan mimbari a sama, kowa yana hango ka, kuma a ce ga irin abun da kai mutum ne adali, Allah ya baka shugabanci, ka yi adalci don a ɗaukaka darajanka, kowa ya dinga sha'awanka. Saboda haka wajibi ne mu zama masu adalci, zalunci baya halatta. Sai Allah ta'ala ya ce:
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Ubangiji ta'ala ce: inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum. Allah yana hana ku ku kyautata wa kafuran da suka yaƙe ku ne fiddini, domin addinin ku. Suka ce ba su yadda da abin da kuke na addinin musulunci ba sai sun ga bayan ku. To wannan kan babu maganan kyautatawa tsakanin ku da su, sai dai yaƙi. Wa akhrajukum, sannan suka fidda ku min diyarikum, daga gidajenku, suka kore ku daga gidajenku, to wannan babu sassauci. Sannan wa zaharu ala ikhrajikum, ko kuma suka taimaka wajen ainihin fidda ku daga gidajenku, to wannan kan ba za a sadar da zumuncinsu ba, ba za a musu alheri ba. Wannan faɗa ne tsakaninsu da musulmi. Ubangiji ta'ala ya ce an tawallauhum, Allah ya hana ku ku jibinci al'amuransu, ku nuna musu soyayya da sababin yaƙanku da suke yi da fidda ku daga gidajenku ko taimakawa masu fidda ku daga gidajensu. Wannan kada ku jibinci al'amuransu, ku dinga nuna musu soyayya ko ku dinga kyautata musu ko kuna musu alheri. Wannan kan babu, saboda ba a ga maciji da irin wa'annan kafirin. Irin su ne wanda in ka kashe su ka kashe banza, ko diya ba za ka biya ba, saboda shi ma neman ka yake ya kashe ka. Allah ta'ala ce wa man yatawallahum, duk wanda ya jibinci al'amuransu kuma yake nuna musu soyayya bayan suna yaƙan musulunci da musulmi, yake ta hudda da su, yana nuna musu cewa yana tare da su 100%, to irin wannan fa'ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai wanda suka zalunci kansu, kuma za su ɗanɗana kuɗarsu idan an yi tashin alƙiyama. Kamar yadda Allah ta ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya nuna wa kafurai irin wa'annan soyayya to ya sani cewa ya za a tashe shi tare da wa'annan ranar alkiyama. Saboda haka kenan kafurai muna da kala biyu, akwai harbi, akwai kuma ahlul zimma. Ahlul zimma su ne waɗanda aka ƙulla amana a zauna lafiya da su, ko ana zaune lafiya da su ko ma bai ba ƙulla amanan ba, wannan ba ruwanka da su, ba za ka taɓa su ba, ba a yadda ka je ka taɓa su ba, ka ɗaga musu hankali. Suna addinin su, kai ma kana naka, lakum dinukum waliyadi, kana naka suna nasu, kar ka tsangwame su, kar su tsangwame ka. Wannan ana zaune lafiya, wannan babu laifi, za a ci gaba da huddodi, har ma haƙƙin makwataka ma zai shiga. Kar ka cutar da su don su makwatanka ne, ka dinga kyautata musu, kana musu alheri a matsayin kai makwabcinsu. Wannan ma sai ya jawo hankalinsu su fahimci musulmai mutanen kirki ne, su shiga addinin musulunci. Wannan zaman lafiya ake da suna, ake ce musu ahlu zimma ko kuma mu'ahadun. Ahlu zimma da yawa ne ake kulla wannan abun da su, mu'ahad kuma ɗaiɗaiku sai a kulla wannan amanan da su, za a zauna lafiya. Ko kuma musta'aman, da can akwai yaƙi a tsakaninmu da shi, sai ce zai shiga garinmu ya kasuwa, sai mutum ɗaya ko biyu sai su ce to shikenan na baka amana ka shigo, sai ce jama'a na ba wannan amana don Allah kar a taɓa shi, kuma babu wanda zai taɓa shi. Saboda almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adanahum, musulmai duk jinin su ɗaya ne, kuma mutum ɗaya zai iya ba kafuri amana Adanahum, ko yaro ko mai rauni ko talaka ko miskini ko wani iri, ko min jahilcinsa ya ba da amana, kuma ba a isa a taɓa wannan kafurin ba, ya je ya shiga ya kasuwancinsa ya fita. Kai mata Ummu Hani ta je ta ba wani kafuri amana akan ya shigo, sai kuma take shakka mace kan za ta iya ba kafuri amana ya shiga garin musulmi ko ba za ta iya ba. Ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, mun bawa amana wanda kika bawa amana ya Ummu Hani, ya zo ya shiga ya harkokinsa ya fita, babu mai taɓa shi. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. In wani ya zo ya ce ka bashi amana, ka bashi har ya karanta alqur'ani ya ji, ya shiga garuruwa musulmi ya ji ana karatun alqur'ani, wannan sai ya sa shi ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wayannan kafiran zaman lafiya ake da su. Sinfi na biyu su ne harbiyun, wanda neman ka yake dama ya kashe ka. In ka ga bai kashe ka ba, to kawai bai samu dama ba ne, kana cikin jama'a ne yana tsoro, amma kuna keɓancewa gefe zai iya kashe ka. To irin wayannan ba a musu sassauci, kuma ba a kyautata musu, ba a wata mu'amala da su, ko su musulunta ko a sare wuyansu kawai. Su ne ake cewa harbiyun, kullum cikin shirin kashe ku suke yi, babu zaman lafiya tsakaninku da su. In kuka da za ka ɗan shiga wani ɗan kororo ya ganka, sai ya zare takobi kawai ya sare wuyanka. To wayannan ko ɗan uwanka ne irin wannan, ba za ka sadar da zumuncinsa ba, ba za ka masa alheri ba, ba za ka gaishe shi ba. In ya zo koransa za ka yi daga gidan, ka kore shi kawai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shirin dai je yaƙi garin Makka, zai je yaƙi garin Makka, Abu Sufyan kafin ya musulunta shine sarkin Makka ɗin. Shikenan hankalinsa ya tashi. Abbas baffa manzala sallama ya ce wa Abu Sufyan fa akwai abin da zai faru, gara ka je ka ba da haƙuri. Shikenan sai ya tafi Madina, wai zai je ba manzon Allah sallallahu alaihi haƙuri, a tattauna da shi domin me? Domin kada a je a yaƙe su. Manzon Allah ya ƙi ba shi fiska, ya ƙi saurare shi. Ya je wajen Abubakar, Abubakar ya ce ba ruwana. Ya je wajen Umar, Umar ya ce ba ruwana. To manzon Allah yana auren yarsa Ummu Habiba, musulma ce ita, yarsa ne manzon Allah ya aure ta, shi kuma yana babban kafuri a Makka, shi yake shugabantan kafurin Makka. Sai ya tafi gidan manzon Allah kawai wajen yarsa. Shikenan akwai taburma manzon Allah a tsakiyar gidan. Babanta ya zo, da ya zo kawai sai ya zo zai zauna kan wannan taburman, sai ya jan, sai abun nan yarsa din Ummu Habiba sai ta janye taburman, sai ya zauna a ƙasa. Sai ta ce, ah, menene haka? Taburman ne ba ta da kyau ko kuma matsayina ne bai kai in zauna a kai ba? Sai ta ce wallahi kai najasa ne, baka isa ka zauna kan taburman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a kanta ba. Ka duba babanta take gaya wannan. Ba sassauci, saboda lokacin akwai yaƙi tsakanin su, ba za a karrama shi ba. Imani ya shige ta. Ta ce wallahi baka isa ka zauna kan taburman da manzon Allah ya zauna ba. Kuma aka yi tashi ya tafi, sai da aka je yaƙin ya ga wuta, sannan sai musulunta. Da ya musulunta kuma shikenan yanzu ya zama dan uwan kowa da kowa. Kaga yanzu kan in ta zo in ya zo za ta shimfiɗa masa taburma, ta karrama shi, ta kawo masa ruwa da abinci ma ya ci. Amma dafa kafurci ya riba su. To haka ake mu'amala. Amma wanda shi ba ya yaƙan musulunci, ba ya yaƙan musulmi, wanda akwai sauƙi, ku yi mu'amalan ku kawai, a dan dinga nuna masa makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, da kuma ana ɗan tallata masa addinin, sai ka gama in Allah ya taimaka ya musulunta. In bai musulunta ba ma dai babu wani damuwa, za a zauna lafiya da shi, su je su yi addinin su, mu ma mu yi namu addinin. Amma wa'anda ba irin wa'annan ba, masu wato neman su kashe musulmi, su rusa addinin musulunci, wannan kan manzon Allah Ubangiji ta ya ce duk wanda ya je ya jibince su yake nuna musu soyayya, to wannan azzalumi ne, ba cikakken musulmi ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza ja'akumul mu'minatu, idan muminai suka zo muku Madina, muhajiratin, suna masu hijira daga Makka sun dawo Madina a matsayin muminai, famtahinuhunna, to ku jarraba imaninsu kafin ku karɓe su. Ba duk wanda ta zo za a karɓe ta ba, sai an jarraba ta. Wallahu a'lamu bi imanihinna, don Allah ta'ala shine ya san muminai ne ko ba muminai ba. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kun gano cewa mu'minai ne, imani ne ya dawo da su Madina, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku mai da su zuwa ga kafurai. In dai kun jarraba sun musulunta ne tsakani da Allah suka zo garin Madina, ba wai sun yi fushi da mazajensu ba ne, ba garin ne musu zafi ba, imani ne kawo su, son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku karɓe su. Amma in ba haka ba to ku mai da su. Amma in sun yi imani fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku mai da su zuwa ga kafurai, don da su fitine su, su fidda su daga addinin musulunci. La hunna hillu lahum, su ba sa halatta a gare su, wala hum yahilluna lahunna, su ma kafuren ba sa halatta ga matan. Wato ko da matan aure ne, matan aure suna da mazajen su kafurai, sai suka musulunta suka yi imani suka zo garin Madina, to kar ku mai da su wannan garin, kar ku mai da su garin Makka, domin a yanzu aurensu ya riga ya rabu, babu su ba su halatta ga mazajen su, mazajen ba su halatta a gare su ba, saboda addini ya bambanta ko kuma gida ya bambanta. Su suna darul kufuri, mazajen gidan kafurci, su kuma matan suna darul islam, wato gidan musulunci. Da can har manzon Allah ya hijira ya koma Madina, ba haramta mutum ya auri kafura ba, ko kuma da ya aure ta shi ya musulunta ita bata musulunta ba, ko ita ta musulunta mijinta bai musulunta ba. Haka ake tafiya farkon musulunci. Sai ka ga mace musulma mijinta kafuri, miji musulmi mata kafura, da musulmi uba ka, haka ake ta tafiya. Lokacin ba abun nan ba a riba auren ba tukun, sai daga baya ne da aka yi hijira shikenan sai aka haramta. To a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, shekara tana ta 6 hijira, ai daga cikin sharuɗin da aka yi na sulhu shine idan kafurai, wato wasu daga cikin mutanen Makka, suka ce sun musulunta suka koma garin Madina, to musulmai za su dawo da su garin Makka. Sharaɗin kenan da kafurai suka kafa musulmi. Sannan idan wani musulmi ne ya ga daman zai koma garin Makka ya yi ridda, to in ya koma garin Makka su kuma kafurai za su riƙe shi a Makka, ba za su mai da shi ba. Kaga wannan sharaɗin akwai sassauci a cikinsa. Wato nasu in ya zo Madina ko musulmi ne dole a mai da shi Makka, musulmi kuma idan ya je Makka za a riƙe shi a Makka, ba za a mai da shi Madina ba. To shikenan da aka yi aka tafi akan wannan sharaɗin a haka kafin su warware alkawari. To ana nan a haka kawai shikenan akwai wata mata ana ce mata Ummu Kulthum, yar Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin, sai ta musulunta ta yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uqbatu bin Abi Mu'aydin wani babban kafuri ne wanda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ana zaune manzon Allah ya yi sujjada, su kuwa suna gefen ɗakin Kaaba da shi da su Abu Jahal. Sai Abu Jahal ya ce wa dai je ya shaƙe min Muhammadu. Shikenan Uqbatu bin Abi Mu'aydin sai ya ce ni ne. Kawai sai ya je ya haɗa mayafin manzon Allah ya shaƙe shi, ya shaƙe shi, yana neman ya kashe shi. Can sai Abubakar ya hango, ya zo da gudu, ya zo ya mangare shi, ya yadda shi a ƙasa, sannan ya kuɓutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Za ku kashe mutumin da ya ce Allah shine ubangiji na kuma ya zo muku da hujjoji daga wajen Allah ta'ala. Shi yasa Abubakar huwa awwalu man dafa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, farkon wanda ya kare manzon Allah. To wannan kafirin fa da ya cutar da manzon Allah irin wannan cutarwan, kwatsan kawai sai ga yarsa ta musulunta, kuma ta masa tawaye, ta bar garin Makka ta tafi Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka dinga musu. Kai kana adawa Sannan 'ya'yanka kuma sai su me? Sai su tashi musulmi. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya je Da'if, suka dinga wurginsa, mala'ikan duwatsu ya ce ka umurce ni da duk abin da kake so, in kana so in ɗebi wa'innan duwatsun in ɗora a kansu in halakar da su. Manzo Allah ya ce kada ka yi haka, ya ce la taf'al, kar ka yi. Ya ce fa inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man la yushriku billahi shay'an, ko man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku billahi shay'an. Yace ina fatan Allah ya fitar a cikin tsotsonsu, ko su ba su musulunta ba, a cikin tsotsonsu Allah ya fitar da mai bautawa Allah shi kaɗai ba zai masa shirka ba. Yace Allahumma da qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na ba su sani ba ne. To kaga irin wannan kenan, yana nan a rayuwansa yana raye kawai shikenan sai gashi yarsa ta musulunta. Da ta musulunta kuma ta martawa sai ta tafi garin Madina. To da ta je Madina ta yi hijira, sai ‘yan uwanta guda biyu sai suka bi ta. Ɗayan ana ce masa Umara, ɗayan kuma Alwalid, Alwalid bin Uqba. Da suka je sai suka ce wa manzo Allah sallallahu ka ba mu ƴar uwar mu mu tafi da ita. Manzo Allah ya ce a'a. Suka ce ai mun yi sharadi da kai a sulhul Hudaybiya, duk wani wanda ya musulunta daga Makka ya zo Madina zaka mayar mana da shi, saboda haka dole ka ba mu tafi da shi. Sai manzo Allah sallallahu ya ce a'a, wannan sharadin ai bai shafi mata ba, maza ne kawai, fir rijali faqat. Saboda haka ba a yi maganar mata ba, babu yanda za a yi a mai da su. Saboda haka ba za a mai da wannan yarinyan ba, ko a ce wannan matan. Shikenan aka riƙe ta, ana nan sai Allah ya saukar da wannan ayan, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku mai da su zuwa ga kafurai. Daga nan sai zama na mata suna ta hijira, suna ta hijira. Duk wanda ta zo za a mata interview, me ya dawo da ke? Ki rantse da Allah ba wai mijinki ne ya bata miki rai ba, ba garin ne miki zafi ba, son Allah ne da son manzon Allah, kin yi imani. Ta rantse ta yadda a haka, sai a ce to shikenan ki zauna a Madina. In ta ki kuma sai a mai da ita zuwa garin Makka. To Ubangiji ta'ala ya ce kada ku mai da su zuwa ga garin kafurai, saboda ba sa halatta a gare su, su ma ba sa halatta ainihin ga mazajen nasu. Wa atuhum ma anfaqu, abunda za ku yi kawai shine ku ba su abunda suka ciyar, wato abunda suka kashe suka auri wannan matan, ku mayar musu da sadakin su. Ba shikenan ba? Dama sadaki ya bare aure ta, to a mayar musu da sadakin, magana ta kare don a zauna lafiya, amma kar a mai da su zuwa ga wato ainihin kafurai. Kuma Allah ta ce wala junaha alaikum, babu laifi a kanku an tankihuhunna, ku aure su, idza ataitumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakin su. Suna da maza a Makka kafurai, kuma ku aure su a nan, mazan kuma ba su sake ba, babu laifi. Saboda ai da zaran sun yi hijira sun zo garin Madina, auren su ya rabu kawai, auren su ya riga ya rabu, musulunci ya riga ya raba su kafurai wa'annan musulmai. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, saboda haka wala tunkihul mushrikina ma hatta yu'minu. Saboda kar ku aurarwa mushrikai har sai sun yi imani, kar ku auri mushrikai mata har sai sun yi imani. Shikenan daga nan aure ya rabu kawai. Shi yasa Allah ta'ala da ya haramta auri matar aure sai ya toge irin wayannan a cikin Alqur'ani, ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Haramun ne mutum ya auri matar aure, ya ce sai dai abin da kuka ribato a wajen yaƙi, wanda ko da suna da mata suna da maza, in kuka kamo ta a wurin yaƙi to shikenan ya halatta ku yi sadaka da ita ko ku yanta ta ku aure ta, babu laifi a wannan. Amma in ba haka ba, auren matan aure haramun ne sai dai irin wannan. To Ubangiji ta'ala ya ce kar ku mai da su zuwa ga kafurai. Sannan babu laifi ku aure su in dai kun ba su sadaki. Wala tumsiku bi ishamil kawafir, kada ku riƙe auren kafurai mata. Wato ku kuma zai iya yiwuwa matanku su zama kafurai ba su musulunta ba, ku musulmi, to kar ku yadda ku ci gaba da zama da su. Kenan daga lokacin an yi doka, duk wanda a ƙarƙashinsa akwai kafura kawai dole sa ne ya rabu da ita kawai, sai dai ya auri musulma. Musulma mace kuma dole ta rabu da mijinta kafuri, in ta zo kuma za ta auri wa? Za ta auri musulmi. Allah ta'ala ce kar ku riƙi auren waɗanda suke kafurai ko da da akwai auren. Daga nan kuma babu wanda zai sake auren wata mata wanda take kafura. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Kar ku sake auren mushrika ko da ta ƙayatar da ku, mushrika ba a yadda ka aure ta ba. Baiwa baka mummuna ta fi alheri fiye da mushrika, komin asalinta komin kyanta. Kada ainihin ku aure su. Shikenan daga nan an yi doka babu aure tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi zaka ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Saboda haka dole ya zama daga cikin matan ku ne musulmai. Sannan was'alu ma anfaqtum, Ku tambayi abin da kuka ciyar. Wal yas'alu ma anfaqu, su ma su tambayi abin da suka ciyar suka bayar a lokacin da wato suka auri matansu. Idan matanku suka tafi suka kafurta, ko dama kafurai ne ba su yi imani ba, suka tafi wajen kafurai, to dole su wa'annan kafuran su mayar muku sadakin da kuka bayar kuka aura. Su ma idan nasu suka musulunta suka zo Madina, to dole ku mayar musu da sadakin su sannan kafin ku aure su. Haka Allah ta'ala ya wannan hukunci don a zauna lafiya, ko adalci ne. Kai ka kashe kuɗi, matarka ta biyo nan, to dole ne a mayar maka da wannan kuɗin sannan a auri matan. Matar musulmi ta kafurta, ko dama kafura ce ta ƙi ta yi imani, ta koma garin Makka, to kafurin da zai aure ta a garin Makka wajibi ya mayar wa musulmi sadakinsa abin da ya kashe kafin ya aure ta. Haka Allah ta'ala ya wannan hukuncin. Sannan ya ce zalikum hukumullah, wannan hukuncin Allah ne ya hukumu bainakum, da yake wannan hukuncin a tsakaninku. Wallahu alimun, Allah mai ilimi ne, ba abun da bai sani ba, ya san kafurai mata da kafurai abunan kafurai mata da kuma muminai mata. Sannan hakimun, mai hikima ne a wajen hukuncinsa. Allah ta'ala yana yin hukuncinsa a yanda ya dace, babu wani wanda ya isa ya zo ya ce Allah ta'ala ya yi hukuncin da bai dace ba. Shi yasa yi wannan hukuncin a zauna lafiya. To kun ƙwace min matata, ku mayar min abin da na kashe, sai a mayar ma. Mu ma kun ƙwace mana, ku mayar mana abin da muka kashe, sai a mayar. Shikenan a zauna lafiya. Wayannan sun riƙe na wayannan, wayannan sun riƙe na wannan. Addini ya riba su, ko kuma gidajen hijira ya riba su, gidajen zama. Wayannan suna garin kafurai, wayannan kuma suna garin musulmai. Sai Allah ta'ala ya ce:
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ubangiji ta ce wa in fatakum shay'un min azwajikum, idan wasu daga cikin matayenku suka kubuce muku, ilal kuffari, zuwa ga kafurai, sai suka bar ku suka tafi wurin kafurai, kuma kuka kasa cin musu, ba a mayar muku abin da kuka kashe ba, fa'aqabtum, sai kuka je kuka yi yaƙi, kuka ciyo ganima a ko ina kuka yi yaƙin, to fa'atul ladina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu, ku ba wa waɗanda matayensu suka tafi gurgudun abin da suka ciyar. Wato sun tafi sun shiga wasu garuruwa ba a san inda suke ba ma, ko kuma su kafurin sun ƙi su biya su sadakin da suka kashe. To idan musulmi suka je suka yi yaƙi suka ƙwace dukiyan kafurai, to sai a ɗiba a cikin wannan ganiman kafin a riba, sai a biya duk mutumin da matarsa ta gudu. Wani matarsa ta gudu, nawa ka kashe? Kaza, a mayar masa. Kai ma matarka ta gudu, nawa ka kashe? A mayar masa. Sai an gama. Dama ba kafurai ne za su biya ba, to yanzu dukiyan kafurai aka ƙwace, sai a biya musu a dole kenan, ko sun ki ko sun so. Idan aka gama, sannan kuma daga baya sai a zo a riba ganima. Wannan hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuka yi imani da shi. Ku ji tsoron Allah ku yi wannan hukuncin. Idan mushrikai sun ƙi su bayar, to idan kuka yi ganima kuka samu ainihin wato gani, kuka yi yaƙi kuka samu ganima, to shikenan sai a mayar wa waɗanda suka yi asaran matansu abin da suka ciyar a wannan lokacin, a lokacin da suka auri matansu, shine sadakin da suka bayar. Kuma ku ji tsoron Allah, kar ku ce ba za ku yi haka ba. Wannan hukunci ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
علينا.